Babbar magana. Mai sauraro, a yanzu haka dai fa za mu iya ce muku wannan lamari fa akwai gagarumar matsala babba. Inda daga ci za mu iya ce muku wani boka ya fito ya yi magana dangane da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da ma shugaban ƙasar Najeriya da yake fitowa yana karewa, yana nuna 'yan arewa cewar shi fa Bola Ahmed Tinubu yana aikata abin da ya dace kuma yana magance matsalar tsaro da kuma kukan talakawan ƙasar Najeriya, kuma ya zama wajibi 'yan ƙasar Najeriya su ƙara zaɓar Bola Ahmed Tinubu a 2027. Inda yanzu haka tabbas wannan boka ya ci wani mummunan alwashi akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Shin wannan boka wannan alwashi ya ci akan Dauda Kahutu Rarara da shi da mai gidan nasa Bola Ahmed Tinubu? Face ganin ya kawo ƙarshen su baki ɗaya, domin ya ce sai ya bi mai yiwuwa da tsibbe-tsibben shi da duk wani abubuwa da ya kamata a ce yayi wajen ganin ya kawo ƙarshen rayuwarsu, domin yana ganin cewa su ne matsalar arewa su biyun baki ɗaya da ma dai sauran wasu. Amma mai sauraro, gyara zama ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo da muke tafi da shi a yanzu haka domin sa maka cikakken bidiyon wannan boka, ku saurara ku ji har ƙarshe. Amma kafin nan, za mu so idan har wannan shine farkon fara shigowar ku wannan tasha mai albarka, za mu so da ku dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai dinga ba ku damar samun bidiyoyin waɗanda za mu dinga kawo muku a kodayaushe. Sannan kuma kada ku manta ku yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ku yi mana comment domin ji ra'ayinku dangane da wannan bidiyo da za mu samu ku. Wanda idan ba ku manta ba, Dauda Kahutu Rarara fa ya ƙara fusato 'yan arewa ne bisa buɗe wannan sabuwar ƙungiyar ta Triple N, wanda ya gayyaci ga baki ɗaya yan wayancin masana'antar Kannywood ne a ciki suke tallata Bola Ahmed Tinubu. Inda a taƙaice dai Dauda Kahutu Rarara ya nuna cewa dole fa sai an zaɓi Dauda Kahutu Rarara ya nuna cewa dole sai an zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Inda mai sauraro, a yanzu haka ku saurara ku ji labarin wannan boka daga bakin Sheikh Aminu Daurawa.
An ce a lokacin da ake yaƙi a Rasha, akwai wani irin waɗanda ba su yarda da Allah ɗin nan ba, 'yan aƙidar gurguzu. To ya haɗa bataliyarsa ta sojoji dubunnai za a fita yaƙi. Sai wani daga cikin mabiyansa yake ce masa ya kamata a nemo mai ilimin taurari ya zo ya duba ya ga in an fita yaƙin nan za a yi nasara ko ba za a yi nasara ba. To da suka matsa masa sai ce to ba komai, a zo da mai ilimin taurarin, a zo da bokan. Ana zuwa, yana shigowa gurin da za su gana, kawai sai ya sa bindiga ya harbe shi. Sai wanda ya zo da shi ya ce, ranka ya daɗe, ya ka harbe shi? Ya ce yauwa, ai saƙo na tura maka na tura masa. Shi yanzu zai zuba mana mu za mu fita yaƙi, za mu yi nasara ko shi me yasa bai duba kansa cewa an yi shigo nan za a kashe shi ba? Da lokacin da ya taho aka ce masa ya shigo ya ƙi shigowa, aka tambaye shi mai dalili, ya ce ya duba in ya shigo kashe shi zan yi. To in ya faɗa min nawa ni ma sai in yadda. Amma mutumin da bai san yau zai mutu ba, mu kuma ya gano mana yau za mu mutu ko ba yau za mu mutu ba. Saboda haka ni ban yadda da wannan abin ba, ya harbe shi. To kaga wannan shine maganin mai da'awar ya san abin da zai faru. Kuma an samu a zamanin cikin kota bi ne lokacin ƙarshe-ƙarshen abin ɗin sahabbai, wani ya bayyana haka yana yin tsafi, sai ya cire kansa sai ya mayar, sai ya cire kansa sai ya mayar. Ashe rufa ida yake. Sai wani sahabi ya lallaɓo da takobi ta bayansa sai ya fille masa kansa, ya ce mayar da wannan. Wancan da yake cirewa yake mayarwa din rufa ida ne, wannan shine nasa na gaskiya, ba zai iya cire shi ya mai da shi ba. Amma a idan mutane yana nuna musu ya cire kansa ya mayar, ya cire kansa ya mayar. To shine sai ya zo ya fille man na gaskiya, ya ce to ya mayar. Shikenan ya faɗi ya mutu. Sai kuma jama'a suka watse. Da dama wancan na rufa ida ne da ake haɗa kai da shaidanu ake yi, na gaskiyar in an cire shi ba wanda ya sai mai da shi, an tafi lahira kenan. To irin waɗannan suna nan da 'yan rufa ido. Shi sa ma malamai suka ce abubuwan da za a yi waɗanda za su ja hankalin mutum su saba al'ada ba sa fita daga abubuwa guda takwas. Na farko shine akwai mu'ujiza. Mu'ujiza ita ce wacce Allah yake ba annaba, ko a kira ta aya ko a kira ta mu'ujiza. Amma an fi kiranta aya cin Alkur'ani, wa qad atina Musa tis'a ayat, ana kiransa aya kauniya, aya takawiniya, ayoyin da Allah yake gargaɗantar mutane, yake nuna gaskiya annabawa da waɗannan abubuwan. To wannan abin mamaki ne, kamar taguwar Annabi Saleh, kamar sanda Annabi Musa, kamar Annabi Isa da zai taɓa mara lafiya ya warke, ya taɓa matacce ya tashi da izinin Allah.
Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wani ya cire ya mayan masa, wani ya karye nan take ya ɗora shi kuma ba tare da ya yi jinya ba ya tashi nan take, ko kuma irin ruwa babu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ruwa ya fita ta tsakanin 'yan yatsunsa ya shayar da mutane 1400, ko kuma irin wato abubuwa da suka faru ga sunan na mu'ujizozi na ban mamaki, ya ɗebi ƙasa ta tasbihi a hannunsa ya watsa ta ta shiga idan duk kafirai. To duk waɗannan ana kiransa mu'ujiza ko a kira shi aya. A na biyu akwai irhasat. Irhasat su ne abubuwan mamaki da suke bayyana a hannun annabawa kafin a ba su annabta. Misali, Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da suka tafi Busra ta ƙasar Sham da niyyar kasuwanci tare da Maisara, ya ga girgije yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam isa. Sannan kuma in ya wuce dutse, sai dutsen ya ce masa, "Assalamu alaika ya Muhammad." Wanda an san dutse ba baya magana, amma in kaga dutse ya yi magana, to wannan ya zama khariqul ada, abin ya saba, ya zama miracle kenan, ya zama abu mamaki. Wannan shi ake kiransa irhasat, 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 abubuwan masu ɗaura kai da suke bayyana a bayan annabawa kafin a bayyanar da annabtarsu. Wancan mu'ujiza bayan annabta, irhasat kafin annabta. Na uku sai karamat. Karama shine abun mamaki da Allah yake bayyanawa a hannun waliyai masoyan Allah, kamar yadda ya faru ga Sayyidina Umar, yana kan mambari yana huɗu ba, ya kira wani ke ce masa, "Ya Sariya, aljabal, aljabala." Sariya ɗin nan yana can yankin da ake yaƙi, amma Umar ya kira shi kuma ya ji kiran har kuma ya bi umarnin, tare da nisan da ke tsakaninsu, ko babu wasu sabis, ba sabis a lokacin, babu communication, ba kaza da kaza.